Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Annabin za mu faɗa, mai gidan za mu faɗa, shugaban za mu faɗa, ko ina ka jaddada, shi kadai ke zarafi, gashi sarkin lidibi, ko kaɗan bai kusubi, don kwabon mai zafi, ya gaji da mazaje, maganin wani goje, shirka shi ya baje, ko ina ya gaje, wanda baya daru, mai yawan dakaru, musulunci masuru, mai gida na shasuru, baka ɗaukar raini, kai daban ne masani, ko ina ga ka gwani, sannu mai amfani, ka wuce kirdado, abun ka ba a gado, kai kare ne adu, annaban du andu, martaba ta zare isa gurin Mamudu.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka mai suna Annabi Muke Faɗa. Insha Allahu a wannan rana ta Juma'a wadda yake 13 ga watan Zulhijja shekara ta 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan Juli 2021. Insha Allahu a wannan rana ta Juma'a mai albarka, kamar yadda idan ba ku manta ba a shirinmu da ya gabata na wancan satin muka yi muku alkawarin cewa a wannan satin, ko in ce a ranar sallah, za mu zo muku da a Sayyidi Shek Malam Awal Mai Sharifai Ƙofar Dawanau. To alhamdulillahi mun samu kammala wannan shiri na Annabi Muke Faɗa da shi. To sakamakon mu muku alkawari ranar sallah, amma aka samu 'yan tangarɗoɗi na matsalar network da sauransu, ba mu samu kawo muku wannan shiri a ranar sallah ba. Sai muka ce to ba damuwa, ai ko yanzu dai yau Juma'a din duk ana cikin sallar ne masoya Annabi. Don haka shine za mu kawo muku wannan shiri insha Allahu alfaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ni Muhammad Bashir Basir yaron bege na gidan CD, dan jarida mai aiki don isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan jagoranci wannan shiri a inda wakilin mu Alhaji Inusa Musa Dan Fulani ya tattaki don kawo mana fira da Asaidi Shak Awal Mai Sharifai. Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhaji, bismillah, ina kana jina?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, idan ba za a manta ba, mun yi maku alƙawalin cewa za mu zanta da Malam Shehu Awwal a mai sharifai na garin Kano Ƙofar Dawanau. A insha Allahu a kai tsaye muna tare da shehi yanzu. A shehi, yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna maka barka da zuwa wannan shiri namu mai suna Annabi Muke Faɗa.
To ina gaisuwa nima da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Ubangiji ya haɗa mu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
A shehi, a taƙaice masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna so su ji a takaitaccen tarihin rayuwarka.
To wa sallallahu ala sayyidina wa habibana wa shafi'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ilahana fa salli salatan kamilatan ala kamilan mukammilan jalilun jamilun habiballahi al'ala maulana Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bidawami mulkillah. Ya haɗa mu alfarman Muhammadan Rasulullah. Kiga abin da ya haɗa mu alfarman Muhammadan Rasulullah. Sunana Awwal Sani Umar. An haife ni a unguwar Madigawa, Dala Local Government, Kano State. Na tashi a wannan yanki kuma har kuma Allah ya kawo yanzu, saboda babu lokaci mu dace iya haka.
A shehi, ya aka kasance kanka a cikin tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi?
To na tsinci kaina a cikin tafiyar Jama'atu Ahbaba Rasulallahi. A yau ina da shekara ɗai-ɗai har 18 da 'yan watanni, an kusa cika 19, ina gidan Maulana Asidi Sharaf Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu. Saboda mu mun tashi ne tun a lungu, ma'abota naci akan mai gida Muhammadu Rasulallah, tun ma ba mu san menene shi ba. Mukan bibiyi duk inda ake sha'aninsa, in ma na ana karanta dala'il dan shi, in ma ishiriniya dan shi, wannan kowa ya san al'adar ɗan cikin gari ne, ko kuma wajen da ake hallara irin wacce ake buga mandiri. To muna neman abin nema shine manzon Allah, kuma a lokacin ma ba mu san man huwa Muhammad, ba mu san ma waye Annabi Muhammad din ba sallallahu alaihi wa sallama. Muka tashi muna ta nema akan yaya za mu riski wannan tafiya ta tafi. Malamanmu suna ta gaya mana wani annabi ne da Allah ya tashe shi a garin Makka, ya cika duniya, ya cika kiyama, ya fi gaban mai unguwa. Duk wani annabi ko manzo Allah ya aiko shi ne a matsayin iya unguwarsa, amma shi wannan mai gidan an ba shi dai kafatan linnasi an kullu masu walla. Sai kike gaya mana ya fi kowa kyau, ya fi kowa isa. Duk wanda iga annabi, daga ganin annabi to ya daina ganin wani abu mai kyau. To wannan itashi hankalinmu da kyau, wane ne wannan? Sai muka shiga nema ta ina za mu haɗu da wannan mai gida ɗan Abdullahi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
Ko kuma na ce a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ya zamanto musulmai suna a tattare a tare bai ɗaya.
A lokacin Allah bai bayyana mana maulan mu Asidi Sharaf Sani Jambulo ba radiyallahu ta'ala anhu. To ana haka sai kuma Allah ya bayyana Sidi. Tun yana cikin gari mukan ɗan kai ziyara mu gaishe shi. A lokacin ba a soma majalisi ba, har kuma ita so idawo Jambulo. Kuma ina cikin hakan da ni da abokaina a nan cikin lungu mukan bibiyi wane ne wannan. Wallahi tallahi wata ran ina kwance sai ne mafarki da uban halitta. Sai yi mun nuni da shi, na je na same shi, har na ga da irin kayan da annabi inunan shi, na gani a wani katon hoto a falansa. Shikenan na ga wajen zama. To shi da fa har yau ake tare a cikin zarafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ɗan takaicen taƙaice.
Ko kuma na ce a zama tsintsiya maɗaurin. A shehi, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar mu da manzan Allah. A insha Allah shehi, wani kira za ku yi wa musulmin duniya kan haɗin kai? Ko kuma na ce a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ya zamanto musulmai suna a tattare a tare.
Malam Inusa, gaskiya ciyaman Malam Inusa, wannan sha'anin shine yanzu idamu musulmin duniya gaba ɗaya. Ma'aiki ya tashi sallallahu alaihi wasallama ɗaya tilo. Da ita shi ɗaya tilan nan, babu tutar da annabi izo da ita illa tuta ta gabaki ɗayan duniya ta zo ta karɓi la ilaha illallah. La ilaha illallah nan kalma ce ƙwaya ɗaya. Ga duk wanda iya yadda da ita shine ɗan uwa, ga duk wanda iya yadda da ita shine abokin tafiya. Har ta kai ta kawo a filin yaƙi, sahabin annabi ya bi wani kafiri zai kashe shi, yana bin sa da gudu yana faɗan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai wannan sahabin ya kashe shi. Bayan an dawo daga yaƙi yake gaya wa mai gidan bayi, ai na bi wani ya ga azaba ta takofi, sai ya dinga ambatan kalmatin taqwa. Shine sai annabi ya ce to ya kai da shi? Ce kashe shi na yi. Ma'aiki ya ce me yasa ka kashe shi? Yace wuya i gani. Shine annabi yake cewa Allah shakaltu an kalbi, Allah shakaltu an kalbi, Allah shakaltu an kalbi. Ka shiga zuciyarsa ka gani, ka shiga zuciyarsa ka gani. Wanda duk ya faɗi kalmar nan to dukkan wani sha'ani nasa, imma jininsa ya tsira, imma dukiyarsa ta tsira, imma mutuncinsa ya tsira, sannan ya shiga addinin da Allah yake so. Inna dina inda Allahil Islam. Kuma a yau aka samu saɓani, ba haka musulman duniyar suke ba. Don Allah ya yarda in an bani dama sai in shiga bayani sosai. To sai manzon Allah ini ke ina kira a zuwa ɗayanta Allah. Ana haka kuma Ƙur'ani iya sauka.
Kullum abin da annabi yake faɗa, wa atasumu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mu zama igiya maɗaurin ki ɗaya, in ji Allah, kada mu rarraba, mu riƙe igiyar Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kada mu wace. Fatashturu wa tashabari mukum a wata aya, fasbirhum inna Allaha ma'as sabiri. Idan muka wace, ƙanshin jikin mu zai tafi, mutuncin mu zai kau, kwarjinin mu zai kau, kiman mu za ta kau, saboda mun bar doron gwadaban abin da annabi ya dora mu.
Ya shi kuna da cikakken minti 10 wanda za a yi wannan bayani a kan shi.
Daga inda matsalar ta taso, to daga fahimta ne. Ni na fahimci idan na ci shinkafa na zuba mata nama zan fi ƙoshi in fi jin daɗi. Kai kuma ka fahimci idan ka ci shinkafan nan babu nama za ka fi ƙoshi. Ni na fahimci duk sanda na ci abinci na sha Coca Cola zan fi jin daɗi. Shi kuma wannan in ya sha fiya wata ne zai fi jin daɗi. To me ya laifin kowanne a ciki? Alfaharin halittar kaf ƙwaya ɗaya ne tak, arzikin halittar ƙwaya ɗaya ne tak, gatan halittar ƙwaya ɗaya ne tak. Duk wanda ka kama da wannan ƙwaya ɗayan yake tunƙaho. Idan ka kama ɗan Tijjaniya sai ce maka gadara ta Annabi Muhammadu. Idan ka kama ɗan Ƙadiriya sai ya gaya maka tunƙaho na manzan Allah. In ka kama Ba'aruse sai ya gaya ma alfahari na annabi. In ka kama Bashajale sai ya gaya ma alfahari na annabi. In ka kama wannan na Kashamandiya, su wace ce wace ce, duk wannan ɗariƙun na sufaye ƙwaya 300 gaba ɗaya sai ka ji takamarsa annabi. Ɗan izala zai gaya maka koyi ike tunƙahonsa annabi. Ɗan shi'a zai gaya maka gwataban annabi ike bi. Wancan zai gaya ma annabi ike bi. To wai a ina wannan matsalar take? To a wannan annabin ƙwaya ɗaya ne tak, musuluncin nan ƙwaya ɗaya ne tak, Allahn nan ƙwaya ɗaya ne tak, addinin nan ƙwaya ɗaya ne tak, alƙiblan nan ƙwaya ɗaya ce tak. Ake cewa lokacin da fiyayyen annabawa da manzanni i bayyana, ya haɗa kan musulmin duniya kaf, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To an samu saɓani har a gaban manzon Allah. Kaga aya ta sauka sai kaga wannan sahabin ga da yadda i fahimce ta, wannan ga da yadda i fahimce ta, hatta kai ta kawo wani lokaci aka yi musu a gaban Rasulullah tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, har Allah ya saukar da la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wannan saɓani ne i kawo har kuma ta gangaro kan dukkan bayin Allah na gari. Hakan tana faruwa wanda annabi faruwa wanda saɓani ne i kawo har kuma ta gangaro kan dukkan bayin Allah na gari. Hakan tana faruwa wanda annabi yake cewa saɓanin ulama'u arziki ne. Wannan ga abin da fahimta, wannan ga abin da fahimta. Ba zai taɓa yiwuwa kwakwalen mu ta zamo guda ɗaya ba, iri ɗaya. A'a, kowa da yadda ya fahimci addini, amma fa addinin nan ƙwaya ɗaya ne tak. Sai mu dace abin har Allah ya aiko lokaci ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tasan mana Shehu Ahmad Tijjani da izo ya haɗa kan halitta kaf aka zama ɗaya. Bayan ya tafi su Umar Futi suka yi ta ƙoƙarin haɗa kan halitta. Bayan ya tafi har Shehu Ibrahim izo. Da Shehu bayan ya zo, kalmar da iso ma amfani da ita, duk duniya a haɗa kai. Ta kai ta kawo yakan yawo cikin kafirai ma yana jawo ra'ayinsu su yi imani su karɓi la ilaha illallah. Domin dalili, yayin da ka yarda da la ilaha illallah, to shi kuma makiyinta baya yaƙi da aƙidarka. A'a, da kai da ka amsa la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah, to da ita kaɗai yake yaƙi. Da wannan yake yaƙi, ba abin da ya shafe ka, ɗan Tijjaniya ne ni, ɗan Ƙadiriya ne ni, ɗan Shazaliya ne ni. A'a, shi Kirista da Bayahude kawai yana yaƙan mutumin da duk ya yarda da annabi ne. To me yasa mu ba za mu haɗa kanmu ba? Me isa ba za mu haɗa kanmu ba?
Wannan haka yake.
Allah shi
Sai mu dace abin har Allah ya aiko.
Allah shi ta irin yadda duniyar musulmi ta samu kanta a halin yanzu, menene kake ganin ya dace a musulmai su yi domin ya zama mafita a gare su?
Lalle wannan kalmar tana da daɗi, dan Allah musulmai mu haɗa kanmu, amma so nake mu faɗa gundarin uban haɗin kan, ko ba shi ya haɗa mu ba. Girma da isa da cika a faɗa ta Annabi Muhammadu, mai isa da duk wani mai isa idan kushe a gabansa na saman kadari, duk kadarin da Allah ya ƙaga ya danna shi a ƙasan takalmin Annabi. Shi kaɗai ne tilo ɗan gaban goshin Ubangiji, Annabi da ba a cewa ga nabiyinsa, ko ga mahaukaci ya san ba nabiyin Rasulullah. Shi kaɗai ne angon la ilaha illallahu, shi kaɗai ne cikamakin la ilaha illallahu, shi kaɗai ne cikar soyayya Allah, shi kaɗai ne cikar biyayya Allah, shi kaɗai ne izza Allah take cika da shi, da shi yadda da Allah take shiga. Addini na kowa ya yi expire, na Annabi shine addini. Shari'a an shafe ta manzon Allah, ita ce tabbatacciya. Duk mazajen jiya an bace, yau sahabban Annabi ne ke tashe, su suke gwalli. Yau ƴaƴan kowa ya baje, yau farar uwa Ummul Maqami, akila mu'aqqala, sharifiya lu'lu'iyya, zamzamiya, makiya ɗaya cika duniya, wacce ta kawo jam'u kaf, babu inda za ka leƙa ba jinin Rasulullah. Wannan su ake magana.
Wannan haka yake.
Mafita kawai mu ɗau ayar da Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa zakara Allah kaseera. Wanda duk yake so ya tsira to i riko da igiyar manzon Allah. Ina nufin wanda duk yake so ya tsira to i ba Annabi. Me Annabi ya ce ayi ayi, me Annabi ya ce a bashi a bashi. A aje aƙidanci, duk wata aƙida in ta zo da saɓanin faɗin Rasulullah ya aje ta. Duk wata matafiya in ta zo da saɓanin abin da Annabi ya dasa a aje shi. Duk wani aiki in ba kalan na Annabi ba ne a bar shi. Duk wani faɗi in Annabi ya ce eh to kaɗan da ice a'a, kawai a bi. Duk da Allah ca ya kawai a bi, ca bi shi kawai ka shiga aljanna.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne ya shehi, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allahu za mu je hutun rabin lokaci, a inda bayan mun dawo insha Allahu za mu ansa saƙon barka da sallah na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Ga girman shugaba, shi kadai ne mai kadarin da ba zai sani ba. Manufar Ahbabu a haɗa kai baki ɗaya, manufar Ahbabu a daina batu na wariya, manufar Ahbabu a baiwa ma'aiki kulliya, manufar Ahbabu kawai ta wanke zuciya, manufar Ahbabu kowa ya zauna lafiya, manufar Ahbabu san ma'aiki na gaskiya, manufar Ahbabu a yabi ma'aiki shi ɗaya, manufar Ahbabu kar a yi wa gwani kishiya, manufar Ahbabu kawai a tsaya da gaskiya, manufar Ahbabu a tsaya a doron shirya, manufar Ahbabu a daina zagi na makiya, manufar Ahbabu a so safai baki ɗaya, manufar Ahbabu a so waliyai baki ɗaya, manufar Ahbabu ba ta yarda da shirka ba, manufar Ahbabu a sanya ma'aiki a gaba, manufar Ahbabu ɗayan ta ma'aiki shugaba, manufar Ahbabu so ba na dalili ba, sassa sai ɗana alal shege ba za ya yi ba, baiwa Annabi duba yanki ko bari ba, sassa sai masu rabo ba 'ya'yan iska ba, shagirgir ne ba za ya so Annabi ba, kofin wofi wanda bai wuce aladai ba, mai yaban wani ba kai ba bai biyo layi ba, in yaban wani ba kai ba ba sharaɗi ne ba, saka ne dole wani ka bai zamo tilas ba, baruwa na da wani ka ban game
Jama'a Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Baiwar da aka yi mun ba dan shi aka min ba, ga ma'aikin Allah ba za na kama.
Ne kaga hurta ne, sun san haka ne, mai gidansu ne, faharinsu ne, tagamarsu ne, mai cetonsu ne, kai mai basu ne, wa zai ja da kai? Ni nake da kai, na fake da kai, na yi riko da kai, ko ina da kai, a samansu da kai, a ƙasansu da kai, imani da kai, musulunci sai da kai, isani sai da kai, ba sama da kai, kai ne a gaba.
Jama'at Ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar
Ba san isar ka ba, ba san ya kake ba, na gaban gaba, kai ne shugaba, kai ne jagaba, mai kadari babba, da kai muka saba, ba ma juya ba, ba ma hallaka ba, irin ka bai ba, ba za a kuma ba, na gode ma, na tsara ba, na tafa ba, dalilin rama, karimul kurama, azimul uzama, mai nana fadima, girman girma, inda kai zaɓen mai ƙwarai ba ma hallaka ba. Kai jama'a, jinjina ta ba wa gwani, shi kadai ne limami kuma shi ne masani, ya fi kowa kadari, waye za ya ja da ni? Ya fi kowa kamar shi, shi ne mai lamani, na gaban goshin Allah, ɗaliban rabbani, daga kai matsayi ya tike domin babu wani, kai Allah ya sani, wani kasa da lamani, shugaba na risuna a kara yi min lamani, mai gida sami ni san kare ya yi min lahani, jirgin tafiya ya shugaba a yi da ni, bayan kai annabi na rantse ban da wani, abu kowa kyauta.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
A madadin Jama'at Ahbabu Rasulillahi Association of Nigeria da sauran masoya annabi kaf na faɗin duniya, muna tunatar da 'yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a jiya ne a Sayyidi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege ya cika shekara 8 da rasuwa. Allah ya masa rahama, Allah ya ƙara masa ƙaunar annabi, ya ƙara mana gaba ɗaya, ya ƙara mana kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa son sa ne ajalin mu, ya kare mu saba masa. Allah ya bar mu da annabi, ya bar mu a da'irar annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mu ma Allah ya mana tukuici da irin rasuwar da suka yi, a ce mu ma mun samu irin wannan rasuwar, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaika mai girma. Sarkin tinsha makin matuka, waye masanin ka ɓoyayye? Shi ne matuƙar da ba mashiga, ka biya shi ka bari shi ba sauye. Motsin da ya motsa duk motsi, ruhin sa ya raya rayayye. Sarkin da ya tsarkake Allah tun babu guri da mai nema. Tsaunin Allahu kai nisa, waye ka kira shi bai zo ba? Neman ka da gargada da yawa, mun tuba Rasulu, mun tuba. Sanadin sanadi ina kake ne, ko da ruhi ba zai kai ba. Wallahi Rasulu sai mun zo, duk mai samu yana nema.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Ina kuke dukkanin masoya na Sayyidil Wara, ayyamul Muhammadiyya, ku taho tana kira.
Turkashi na masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masoya
Ina kuke dukkanin masoya na Sayyidil Wara, ayyamul Muhammadiyya, ku taho tana kira. Ya mai ban abinci in ci, kai nake wa godiya, ka shayar da ni a kullum a wata bana biya. Na butulce ka ƙara ban ala sarkin duniya. Na zo ne da wanda in aro ka kana biya, tawagar Sayyidil Wujud annabi muke kira.
Masoya annabi sai kun zo, kada ku bari. Tirkashi ina masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a madadin Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Association of Nigeria Ƙofar Dawanau, Kano State na farin cikin sanar da dukkan masoyan Sayyidul Anbiya wal Mursalin Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen taron Ayyamul Muhammadiyya wadda Sayyidi Shak Awwal Mai Sharife yake gabatarwa ta kwana 2 a unguwar Ƙofar Dawanau. Allah ya kai mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi, sai kun zo, kada ku bari a baku labari. Wannan madarar ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gwalagwalan kalamai da za a faɗa wa gatan bayi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi, kada ku bari a baku labari, sai kun zo alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yayan Baba Sidi ne ke neman abin tutu, wata dabbirin da harshen ka kasa ka gayyato, domin in kiran ka ne kowa zai ji ambato. Matattu cikin ma'aiki waɗanda sun mato kan annaba da an kira su, su zamo ba sa jira.
Shirin barka da warhaka ya ƙaunar Mahmudu Sayyidi na zo ne.
Ayyamul Muhammadiyya Ƙofar Dawanau watan Safar da izinin Allah. Ayyamul Muhammadiyya watan Safar, Ayyamul Muhammadiyya Ƙofar Dawanau watan Safar. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya bi jahi Muhammadin Rasulullah.
Yan uwa, assalamu alaikum masoya Annabi in cikin gari na cikin birnin garin Kano, yan hawa ku abin alfahari na cikin ƙauye da lunguna ko na tako masu lamari, ga sako na gayyatar ku zan maulidin gidan Sharif ku je yau ma ga mu na wajen
Muhammadin عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Fatiha. Ina gayyata dukkan masoyin manzon Allah Ayyamul Muhammadiyya Ƙofar Dawanau watan Safar da izinin Allah. Ayyamul Muhammadiyya watan Safar, Ayyamul Muhammadiyya Ƙofar Dawanau watan Safar. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya bi jahi Muhammadin Rasulullah.
Ke bikin murnar haihuwar gwani wanda ilahu ya yi wa arziki, wanda ake zance a tun jiya gatan dukkanin taliki. Annabi ne to shi nake nufi, taron ne a Kano, ku zo mu je. Katsinawan duk ba mun sani kwai ku da kara kan mutan gari, sannan kuma ba ku jinkiri kan hidimar Mahmudu Ɗahiri. To ku tsaya kan daɗin shiri, yau ma dai taron mu ba jiri. Didi ya ce a gaya wa al'umma ba
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon
Jama'at Ahbabu Rasulillahi
sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan hutun rabin lokaci da muka tafi a inda muka shawo wannan kasida ta manufar yan ahbabu, bayan nan da wannan gayyata ta Ayyamul Muhammadiyya ta Asaidi Shak Awal Mai Sharifai, da kuma ta'aziyya da ta Asaidi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, Allah ya ƙara rahama a gare shi, wanda yanzu akalla shekara 8 kenan da rasuwarsa. Allah ya ƙara mana kusanci gaba ɗaya da Annabi, ya ƙara mana san Annabi, ya kare mu saba masa. To insha Allah yanzu kuma za mu karɓi saƙon barka da sallah ne. Masoya Annabi, za ku iya kiran ma kan wannan number waya 090 60 33 6. Masoya Annabi, 090 60 33 61 32, ko kuma ku turo text message through wannan number 090 60 33 61 32. Insha Allah 080 090 60 33 61 32. Masoya Annabi, sai mun ji ku. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, ya sa san Annabi ne ajalinmu, ya kare mu saba masa. Mun gode. A afuwan masoya Annabi, gashi kuma shirinmu ya mun taho ana cikin shiri, abu yana tafiya yadda ya kamata, gashi kuma lokaci yana hararan mu sakamakon saƙon barka da sallah da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam Za su yi wa wannan gidan rediyo da kuma masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce muna neman afuwa da Allah, ku tare mu a sati mai zuwa, insha Allahu za mu yi da kawo muku wannan sauran fira na magabatar da asiri Sheikh Awal Mai Sharifai. Allah ya kara mana ƙaunar Annabi, ya sa san Annabi ne ajalin mu, ya kare mu saba masa. Insha Allah masoya Annabi, sai mun gan ku, mun ji kiran ku. Awwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Waye akan layi?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma masoyan Annabi barka da wannan sallah. Allah ya sara mu da alkhairan da ke ciki, sharurrukan da ke ciki Allah ya kare mu gare su. Ubangiji Allah shi ba mu ladar da ke ciki, ya zannar da mu cikin ƙasar mu lahiya, shi ƙara mana imani, ya ƙara mana son Annabi. Assalamu alaikum wa barakatuhu.
To hajiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya barba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kara mana son sai kare mu saba masa. Awwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Waye akan layi?
Inda kai.
Assalamu alaikum. Ni ne Aliyu Nasir. Ya soyayyen manzon Allah. Allah ya ƙara kusanta mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina taya dukkan musulmin duniya barka da sallah. Allah ya maimaita mu. Allah ya bamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To amin amin masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar mu a da'irar Rasulullahi, muna godiya. Awwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Waye akan layi?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ni ne Usman Ibrahim Mai Katsina. Ina amfani da wannan kafa ta sadarwa domin ta 'yan uwa musulmai Muhammadawa murnan wannan rana mai albarka, ita ce ranar sallah ta layya, wadda muka gada tun daga ubanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Hakika wannan rana rana ce mai ɗimbin tarihi, rana ce wadda a yau wanda Allah ta'ala ya fuwace mawa yana can yanzu sun yi jifa, sun yi aski, sun ba da jini. Wasu na can na ɗawafil ifada da sa'ayi, wasu kuma wanda suka jinkirta sun koma masaukinsu a Mina domin ambatan Allah ta'ala. To bisa godiyan Allah, shi da yake lamarin na Annabi ne, dukkanin masoyin Annabi inda duk yake sai Allah ta'ala albarka Annabi ya sauka mashi ya yi aiki daidai da wanda ya yi. Yanzu wanda ke a can da wanda ke a nan, duk Allah ta'ala albarkacin Annabi ya tara mu a cikin ladar. Su suna can suna ibadojinsu, mu ma da ke nan muna irin namu, muna ambaton Allah, muna girmama Allah, mun da jini wanda Allah ya ba iko. To da wanda ya da jinin da ma wanda yake son ya ziddan bai ziddan ba, duk idan aka taru aka yi ta ambatan Allah a wannan ranan har ya zuwa ayyamu tashriki ɗin nan kwana na 13, to insha Allahu rabbi za mu taru a ladan mu tare da waɗancan waɗanda suka je suna sauke hajjin su. Ba mu samu wannan falala ba sai dalilin Annabi Muhammadu. Allah muna roƙonka albarkacin Annabi, Allah ka maimaita mana irin wannan rana, ka karɓi ibadojinmu, mahajjatanmu Allah ya sanya su yi aiki lafiya. Wannan musibobi da suka tsare na ajiya a sauke farali da sake komawa, Allah ta'ala ya yaye mana su, ya sanya baɗi muna can a filin ibada. Allah ka datar da mu, ka ƙara ma wannan group albarka, ka ƙara ma admins admins din nashi albarka. Allah ka ƙara mu san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Allah ya saka da alkhairi Alhaji Usman Mai Katsina, jagoran masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kusanci, Allah ya maimaita mana alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Awwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Waye akan layi?
Assalamu alaikum masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ina ta 'yan uwa musulmi murna zagayowar wannan shekara ta Arfa da aka yi, bisa ga abubuwan da Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin wannan shekara, dukkan sharrin da ke ciki kuma Allah ya kore mana shi, Allah ya kawo mana zama lafiya a cikin ƙasa. Haza wasalam, ni ne Tanimu, wani bawan Allah almajiri.
To Malam Taniman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To masoya annabi, insha Allah za mu daga kira wanda shine zai zama kusan na ƙarshe kenan insha Allah, wanda daga shi za mu yi daɗin zamun shirin, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Awwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Waye akan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mune mana barka da zagayowar wannan rana mai albarka, ranar Idil Mubarak, sallah babba. Allah ya albarkace mu da albarkokin da ke cikin wannan rana. Lalle wannan rana ce mai tarin falala da albarkoki, wanda aka fi son mutum ya yawaita ciyarwa da kuma sadakoki ga wanda ba su da shi, musamman wanda ke da hali ma ana so mutum ya yanka wani abu, bi ma'ana ya jini ya fita saboda falalar ranar. Muna roƙon, muna tawassali da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa mu da albarkokin da ke cikin wannan rana. Sannan ina gaida ɗaukakin masoya annabi sallallahu alaihi wasallam na duk duniya. Allah ya maimaita mana wannan rana mai albarka, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am. A sai Abdul Basir na Sidi, barka da sallah, Allah ya ƙara kusanci da annabi, ya ƙara mana san annabi, ya kare mu saba masa. To masoya annabi duka duka, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na Annabi Muke Faɗa na wannan satin insha Allah.
Sakon barka da sallah ta ga zuwa ga Imamu na Ababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a Sayyidi Sheikh Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu, da sauran masoya annabi a duk inda suke a faɗin duniya, tun da kan ciyamomi da sakatarori na Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ɓangaren kwamitin guard, da ɓangaren yan saki, da yan ɓangaren social media gaba ɗaya, da duk sauran masoya annabi na kowane ɓanni na Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da dukkan masoya annabi sallallahu alaihi wasallam a duk inda suke, da waɗanda suke cikin Jama'atu Ahbab Rasulullahi da ma waɗanda ba 'yan Jama'atu Ahbab Rasulullahi ba, duka ina musu barka da sallah. Masoya annabi, Allah ya sa Allah ya maimaita mana wannan sallah lafiya, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa.
Sai ku tare mu a sati mai zuwa insha Allah, kamar yadda aka saba a ranar Juma'a insha Allah, inda za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawa ta mu da Sayyidi Shak Awal mai sharifai Ƙofar Dawanau. Allah ya bar mu da annabi, ya ƙara mana ƙaunarsa, ya sa sansa ne ajalin mai kare mu saba masa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa da ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bi dawam mulkin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ughliqa wal katib lima sabaqa nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Ba kai babu guri busa